Littafin Masifaffiyar Sha'awa kashi na ɗaya. Kwance yake a ɗakinsa, idonsa a lumshe yana danne maransa. Cikin ƙarfin hali ya ɗago kansa yana kallon ƙofar ɗakin da ake knocking tun ɗazu. Sake mayar da kansa ya yi domin ba zai iya tashi ba. A yadda yake ji kuma ba zai iya magana ba. Murɗe ƙofar ta yi ta shigo tana faɗar, "Subhanallahi, me yake faruwa son? Baka da lafiya ne?" Gimbiya Sulaisa ta faɗa tana kallon ɗan nata. Murmushi ya yi kana ya ce, "Lafiya ƙalau mom, me kika gani?" Hararansa ta yi kana ta ce, "To shikenan, taso, ya Sheikh na jiran ka, kai da ɗan uwanka za ku fita." "Ok," kawai ya ce tare da yunƙurawa zai tashi. Amma ina, sabida wata azababbiyar murɗan da maransa take yi. Cikin sauri ya koma ya kwanta yana cije lip ɗinsa. Ko ina yana karkaɗawa, sai kuma ya ji kamar kawai ina ba zai iya motsawa ba. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Gimbiya Sulaisa ta faɗa da ƙarfi tare da fita waje. Cikin sauri tana faɗar, "Ya Sheikh, Absar fa ba shi da lafiya, ina gama ya suma." Ai kafin ta ƙarasa tuni Sheikh Jalaluddin ya ƙarasa ɗakin shi da Iffar. Cikin tashin hankali Sheikh ya ce wa Iffar ya ɗauko masa kayan aikinsa a bedroom ɗinsa. Da gudu Iffar ya ɗauko masa ya kawo. Cikin sauri ya shiga bashi taimakon gaggawa. Yana mai ƙara jinjina wannan ciwon Absar a ransa, sai da ya samu numfashinsa ya dawo normal. Sannan ya yi masa alluran kashe sha'awa da ta bacci. Kana ya ce su fita su bashi waje ya samu sararawa. A falo suka sami Gimbiya Sulaisa ta yi shiru tana tunani. Cikin sauri ta tashi tana faɗar, "Ya jikin nashi yake ya Sheikh?" "Alhamdulillah," Sheikh Jalaluddin ya ce kana ya zauna a kusanta. A ɗan dafirfice Iffat ya kalli mahaifin nashi ya ce, "Abi, me ke damun yaron nan ne? Me ke damun biyuna?" Shiru Sheikh Jalaluddin ya yi kamar ba zai iya magana ba, sai kuma ya ce, "Ba komai Iffar, kar ka damu, zai samu sauƙi insha Allah." "Allah ya sa," ya ce tare da miƙewa ya koma ɗaki. Da kallon tausayi suka bi ɗan nasu, kana Gimbiya Sulaisa ta ce, "Ya Sheikh, ni fa abun nan na Absar ya fara bani tsoro. Wannan wani irin sha'awa ce haka?" "Ba komai my life, insha Allah zai samu lafiya. Dama akwai masu irin wannan sha'awar a cikin mutane haka. Wannan ba komai, sai dai ina ga zan fidda shi waje kawai mu ga abun da Allah zai yi. Amma gaskiya ko ni kam ƙarfin sha'awa irin na Absar yana bani mamaki." "Wayyo Allah mom, ya Nawab zai dake ni," ta faɗa cikin ihu tana yowa kan Gimbiya Sulaisa. Sai kuma sai ga Nawab ya shigo. Sai huci yake kamar kumurci. Ita ko maƙale Gimbiya Sulaisa ta yi tana dariya. Murmushi Sheikh yayi ya ce, "Zo nan Nawab, zo nan, zo." Turo baki yayi yana faɗar, "Haka kawai fa Abi ta zo ina zaune a garden kawai na ji an murza min abu a bayana. Ko da na duba barkono ne fa Abi ta fasa min a bayana. Yanzu zai fara min zafi. A'a, gaskiya Arsenal ɗinki bata kyauta ba my life." Murmushi Gimbiya Sulaisa ta yi kana ta ce, "Tuba muke, a yafe mana. Ka ji ɗan albarka." Wucewa kawai yayi Nawab yayi bai ce mata komai ba, yayin da Arsenal ta fito bayan Gimbiya Sulaisa tana dariya tana faɗar, "Mom, ina ya Abi?" "Yana ɗaki, bashi da lafiya. Bacci yake yi." Kuka ta sa tana dirdirce sawunta a ƙasa cikin shagwaɓa. Ga ta ƙaramar yarinya domin shekarunta bai wuce 13 ba. Amma tana da manyan abun zama kamar 'yar shekara 20 sabida suna da girma sosai. Hakan ke sa duk yadda ta motsa su suke kaɗawa. Cikin faɗa Gimbiya Sulaisa ta ce, "Wai ba na hana ki wannan abun ba ne? Arsenal, sai na doke ki ko?" Fiki-fiki ta yi da ido Cikin alamar tsoro ta ce, "Na daina Mum." Juyawa ta yi cikin tafiyar mutuwan jiki saura ta cikin ta ruga a guje tana faɗar, "Oyoyo ya Abi," tana maƙalƙale shi. Ifsar take saukowa cikin mutuwar jiki ya ɗauke ta yana murmushi, kana ya ɗauke ta tare da riƙe hannunta yana faɗar, "Allah kin yi nauyi autar mama, baki san yanzu kin girma ba, da Allah sauka." Sauke ta yayi. Murmushi kawai su Sheikh suka yi, ba su ce komai ba sabida sun san Iffar take nema, amma take kiran shi da Absar. A tunaninta shine to ko su dai yanzu in ba sun kasance Absar na kwance ba shi da lafiya ba sabida matsananciyar ƙarfin sha'awansa, da za su ce ɗayan ne, domin kamar su iri ɗaya ce, kuma duk kamanninsu ya fi yawa sosai, domin kamar su ɗaya ce da Gimbiya Habiba, mamar Gimbiya Sulaisa. Asalin buzuwa ce, domin Gimbiya Sulaisa ta fi ta kyau sosai nesa ba kusa ba. Ita ko Asnal cikin mata ta fi su kyau, sabida bata biyo Samira ba kuma bata biyo Sauban ba, sai ta ɗauko Sheikh Jalaluddin kamar 'yar cikinsa, duk cikin yaransu ta fi biyo shi. Wannan kenan. Shatun Hotel. Hotel ne wanda ya amsa sunansa a cikin garin Abuja. Wasu manyan mata ne su uku a kwance, kowacce tsirara haifuwan uwarta. Masha Allah, kowacce na da ƙira da diri, akwai manyan nonuwa da waiwaya. Tashi biyu suka yi zaune suna kallon wanda ke kwance kaman ɗayar ta kama ƙafafuwanta wadda ke kwance ta wangale su. Duka ƙuryar ƙasarta ana iya hangowa. Duƙawa ɗayar ta yi ta kafa bakinta a ƙofar ƙasar ta zura harshenta ciki tana karkaɗa shi kamun ta fara tsotsar 'yar dabinonta. Tana karkaɗa ta tura yatsarta biyu a ƙofar ƙasarta tana caccakawa. Ita ko ɗayar ta koma sama ta kama dukiyar fulaninta wadda ake sha ma ƙasa tana tsotsar ɗayar tana murza mata ɗayan. Sai yanzu ɗayan ta kasa tana hidimawa ɗayan a ƙasanta, ɗaya kuma tana ta kama dukiyar fulaninta. Habawa tuni suka gigita ta cikin ɗimuwar daɗi ta fasa ihu daɗi tana ƙara wangale ƙasanta da ke ta famar tsiyayar da ruwan daɗi. Wayyo daɗi ash wayyo wayyo Hajiya Lubna kin iya tsotsar ƙasa ash wai wayyo tsotse duka tsotse duka naki ne ash wayyo daɗi zan kawo. Ƙwaƙulewa duka biyu take yi wayyo za ta cinye ƙasana daɗi. Cikin sauri ta tura hannunta ƙasan wanda ke sha mata dukiyar fulaninta tana tura yatsa cikin ƙasanta tana karkaɗawa. Haba tuni suka cika ɗakin da ihu kamar su tashi da ɗakin sama. Cikin ƙwarewa Hajiya Lubna ta ƙara buɗe ƙafarta wadda ke kwance tana ƙara danna yatsunta tare da riƙe 'yar dabinonta da harshenta tana tsotsa. Wayyo ƙasana wayyo zan mutu wayyo daɗi ash wayyo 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 daɗi ash daɗi ta faɗa tana ƙara ɗago ƙasanta tana ɓarin madara. Hajiya Lubna ta janye ƙafanta sai dai gaba ɗaya wannan matan ta gama kawowa, amma ta janye kanta tana murmushi. Ita ma murmushi ta yi kana Hajiya Lubna ta ce, "To Hajiya Sa'a buɗe baki." Cikin ƙissa da bariki Hajiya Sa'a da ta gama kawowa ta buɗe bakinta tana murmushi tare da zazzago harshe wadda dukkansu halamu ta mata da hannu domin ita ce.
Hajiya Sa'a wacce ta gama tsotsewa nonuwanta. "Yauwa Bilkisu, zo," ta faɗa. "Zo." Bilkisu ta yi tare da raba ƙafafuwanta ta ɗora a ƙofar ƙasanta a daddafe. A bakin Hajiya Sa'a da ta buɗe baki, a kan harshenta da ke kawowa da shi Bilkisu ta ɗora ƙasanta tare da sakin ihu. Daɗin jin yadda Hajiya Sa'a ta ƙara buɗe ƙofar ƙasanta tana tura harshenta ciki tare da karkaɗa shi tana tsotsar leɓɓanta. Ita ko Hajiya Lubuna kwanciya ta yi daidai ƙafafuwan Hajiya Sa'a, sai Bilkisu da ke kan Hajiya Sa'a, ƙasanta na cikin bakinta. Hajiya Sa'a ita ko ta sa hannu ta ƙara buɗe ƙofar ƙasan Hajiya Lubuna da ta buɗe ƙafafuwanta. A take Bilkisu ta ɗora bakinta a ƙofar ƙasar Hajiya Lubuna, ita ma ta shiga tsotsar mata tana saka yatsa tana caccaka mata shi. Wani irin ihu Hajiya Lubuna ta yi tana ƙara wangale ƙasanta, ita ko tana faɗar tana famar gigita su dukkansu a gigice baka jin komai a ɗakin sai ihu da gurnani. "Wayyo daɗi, ash, wayyo, wayyo, tsotse duka ki sha sosai, wayyo kayan daɗi, ƙawayen amana, ash, wayyo, wayyo, ash, a daɗi, wayyo daɗi, wayyo ƙasana, wayyo ash, ash, wayyo daɗi, a." Haka suke ta ihunsu suna biyawa junansu buƙatunsu cikin fitar hayyacinsu da kuma rashin tsoron Allah. Sai da kowacce ya fi sau uku uku kana suka kwantarwa da junansu sha'awan da yake damunsu. Cikin jin daɗi da gamsuwar da suka samarwa kansu, Hajiya Lubuna ta dube su tana faɗar, "Bara na tafi gida, na san son ya kusa dawowa yanzu, sai mun haɗe a gidanki Hajiya Sa'a." Murmushi Hajiya Sa'a ta yi ta ce, "To shi kenan, ba damuwa." A haka Hajiya Lubuna ta saka kayanta ta tafi, yayin da Hajiya Sa'a da Bilkisu su ma suka tafi a motar Hajiya Sa'ar. Wannan kenan. Zaune suke dukkansu a falo suna kallo cikin nishaɗi da soyayyar juna. Amir ne ya kalle su yana faɗar, "Asnal, karɓo min wayata gun mama, tana caji." Kallon shi ta yi tare da murguɗa mai baki tana faɗar, "Ni dai gaskiya na gaji, ka ce Minal ta kawo maka mana." Cikin tsare gida yake kallon ta ba tare da ya yi magana ba. Sanin halin shi ya sa ta miƙewa domin Amir baya wasa da yara hakan nan. Shi ne ɗa na biyu a gun Sauban. Akwai yayan shi Mahabir, shi ne babba, sa'ar su Absar ne, sai dai sun fi shi da kaɗan. Cikin takaici Nawaf ya ce, "Wallahi ba ta ji yaya, amma mom ba ta ganin laifinta, shi yasa take raina mutane." Murmushi Naufan yayi yana faɗar, "Ku dai me yasa ba kwa mata uzuri ne? Ƙuruciya ce fa." Harara dukkansu suka zabga mai, ganin haka yasa ya ja bakinsa ya shiru. Asnal kuwa tana zuwa ta samu Samira zaune tana waya da Zubi. Zama ta yi sai da ta gama kana ta ce, "Mama, ya Amir ya ce ki bashi wayan shi." "Ok, ga ta can a caji, je ki ɗauko." Tashi ta yi ta ɗauko wayar ta fita. A hanya ta tsaya tana yin picture da bidiyo, ta yi wa kanta, ta yi wa motocin da ke parking space, kana ta ƙarasa park ɗin Mommy. Sheikh ta shiga ta ce, "Grancy Mommy." Selfie, ta faɗa tana zuwa a guje gun Mommy ta shiga. "Ni Maryama Asnal da ki karya ni fa." Dariya ta yi tana janyo kwanon furan da ke gefe wadda aka damawa Daddy. Kallon furan ta yi kana ta kalli Mommy ta ce, "Na sha, na sha." Murmushi ta yi mata kamun ta ce, "Kwaɗayayya kawai, ke kan wallahi kwaɗayin ki ya fi ki yawa. Wannan furan ba naki ba ne, na Sheikh ce. Mutum he kwaɗayin tsiya kawai. To ba za a baki ba." Dariya ta yi har da ƙyaƙyatawa Har sai da haƙoranta suka bayyana kana ta fara shan furan. Sai da ta sha sosai kana ta je miƙewa kenan wayar da ke jikinta ta faɗo cikin furan. Zaro ido ta yi tana saka ludayin. Da sauri ta tsamo wayar kana ta yi wurin wanke hannu da ke falon Momi. Momi na kiranta amma ina, sai da ta je ta kunna famfo kan wayar ta wanke tas kana ta goge tana saukar ajiyar zuciya tare da faɗar "Wayyo yau da na bani na ya Amir." Salati Momi ta saka ta ce "Aikin banza, aikin banza, aikin tur inji tusa kuma Giransi Bara na kai masa zan dawo." Ta fice da sauri tana nufan part ɗin Momi. Amir kuwa yana can ya cika fam domin ta ƙone mai rai sai jiranta yake yi ta shigo kawai ya jibge ta domin yana da online class ƙarfe 5, gashi yanzu har 5:30 PM kuma ta ƙi dawowa. Da sallama ta shigo falon tana faɗar "Ya ga wayarka." Kasa ƙarasawa ta yi sabida wata muguwar harara da ya aika mata. Cikin sauri ta ajiye wayar a kan cinyarsa ta juya ta ɗauko wayar. Ba tare da ya ce mata komai ba ya kunna wayar amma dip. Ƙara kunnawa ya yi nan ma dip. Cikin takaici ya ɗago zai yi magana kawai ya ga ruwa na bin hannunsa ta gindin saka caji ɗin. Ido ya zaro yana ƙara kallon wayar cikin ciki ya ga lallai fa ruwa ne yake zubowa. Ai a mugun hasale ya yo kanta, ganin haka ya sa ta kwasa ihu a guje ta fita ta yi karo da Sheikh Jalaluddin da Sauban. Cikin rawar jiki ta ɓoye a bayan Sheikh tana faɗar "Wayyo Allah Abi ka taimake ni zai dake ni." Tsayawa Amir ya yi kawai yana kallonta cikin takaici da baƙin ciki yayin da Sauban ya raba su yana kiran Anty Gimbiya. Tambayarsa abin da ta masa Sheikh ya yi, aiko a take ya gaya mai tare da faɗa mai uzurin shi. Kallonta Sheikh ya yi ya ce "Ya aka yi hakan autar mama?" Bakinta ta tura gaba tana faɗar "To ai furanka ne kawai na sha a gun Giransi shi ne fa ta faɗa ciki." "Furan nawa kika sha?" "Eh ɗan kaɗan na sha ai." Murmushi Sheikh ya yi kana ya zaro wayarsa ya yi wa Amir transfer ɗin 200K ya ce ya je ya sayi wata wayar ya ƙyale ta. Aiko ya fita zuciyarsa kamar za ta fashe don baƙin ciki. Suko suka shigo falon inda ya samu Sulaisa ta fito har ta haɗa musu abinci a dining. Ƙarasawa su ma suka yi yana tambayar sauran yaran ya makaranta wannan kenan. Zaune suke su biyu a falon su suna kallo Mahabir ne ya shigo bakin shi ɗauke da sallama suka amsa a tare. Zama yayi tare da kallon Iffar ya ce "Bro ya jikin?" Murmushi Iffar ya yi cikin sanyin halinsa ya ce "Ni kan garau nake ga dai mara lafiya a nan." Ya faɗa yana nuna Iffar. Dariya kawai Mahabir ya yi ya ce "To ai ba a gane ku ne bro, dan Allah. Dan Allah ya kamata a ce kuna bambancewa ta yadda mutum zai dinga fahimtar da wa yake magana ko da a ce ta wajen aski ne. Absar kenan ai ba za ka iya gane mu ba. Kawai dai yadda Allah ya yi mu dai sai dai kawai a tafiya haka amma kai ma ka san kamanninmu ya ɓaci." Da sauƙi ya amsa a kan leɓɓansa duk da ya ji sauƙi sosai yanzu. Ya Iffar ya ce "Ko ya muka yi ba za ka gane mu ba, kawai ka yi haƙuri." Haka ne kuma cewar Mahabir yayin da ya miƙe yana faɗar bara na yi wanka ko ya shige nashi bedroom ɗin kasancewar dukkan su uku part ɗinsu na part ɗin Gimbiya Sulaisa ne saura kuma na part ɗin Samira wannan kenan. Wayyo nono cewar Hajiya Sa'a Yayin da ta yi tozali da manyan nonuwan inta da ta cire su daga cikin breast, tana karkaɗawa Najib su a buran shi. "Wow baby, nono daɗi," ya faɗa yana kamo nonuwanta, yayin da ta saki murmushi tana murza kan kaciyar shi yana nishi. Ƙara matsowa Hajiya Sa'a ta yi tana kamo hannu Najib ta tura a ƙasanta tana faɗar, "Ƙwaƙula min na ji daɗi, ɗan saurayi." Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi na gaba. Na gode sosai.